'Yan kallon kudu da arewa da Gurmada. Akwai gagarumin taro da za a yi na karrama 'yan jarida a wannan gida ranar Ladi mai zuwa, wanda wannan taro ya haɗa supporters na Gurmada da na kudu da kuma na arewa, wanda ke duk wani ɗan damba da ake tunani shahararre ne zai halarci wannan gida a wannan rana ta Ladi mai zuwa. Kuma akwai gagarumin da wannan biki da za a yi na karrama 'yan jarida ne wanda suke kawo wannan al'ada ta dambe ta gargajiya a Najeriya. Kuma a wannan gida supporters na Najeriya suka zaɓi za a yi wannan gagarumin biki, wannan gida na ɓamɓarewa wanda yake nan Maraban Nyanya. Don haka duk supporters da suke Najeriya, ɓangaren kudu da arewa da Gurma da, za su halarci wannan gida. Haka kuma akwai 'yan jarida daban-daban na Najeriya wanda suke kawo wannan wasa na gargajiya da kuma ƙungiyoyin dambe za su halarci wannan gida, irin su Musubawu Kano da duk sauran 'yan jaridan da kuka sani wanda suke kawo wasan gargajiya. Da Tambol ɗan Sokoto wanda yake ƙungiya ne na Maraba na jihar Katsina, shi ma za a halarci wannan gida. Da Kebbi da Baba Bakuso duka za su halarci wannan gida, irin su Yahaya Kashi Ankari, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Babangida Katika, duk za su halarci wannan gida. Don haka masoyanmu wanda suke nan jihar Nasarawa, ba mu yale kowa ba na Najeriya gaba, mun riga mun gayyaci na Najeriya, na jihar Nasarawa wanda su ban san kila da abun ba, kowa da kowa muna gayyatar sa, da kuma na Najeriya gaba ɗaya. Za mu so mu ga wato irin gudunmawar da za ku ba mu, mu da muke kawo muku wannan wasa na gargajiya a Najeriya. Don haka muna gayyata kowa da kowa, su Alhaji Ya'u Mai Wake da Alhaji Haruna ɗan ƙasa Mai Gwari da kuma Alhaji Mai Unguwa Ɗan Lami da kuma Alhaji Wase Soja, duka muna gayyata ku. Don haka muna so mu ga gudunmawar da za ku ba mu, mu masu kawo muku wannan wasa na gargajiya. Mun gode da irin gudunmawar da kuke ba mu da kuma goyon baya da kuka ba mu a wannan lokaci da aka ce ɗan jarida ba za su ɗauki wasu 'yan damba a Najeriya ba. Mun ga irin gudunmawar da kuke ba mu a comment section na YouTube mu. Mun gode, muna muku fatan alkhairi.
To mun gode, jawabi kenan daga bakin Ali Muhammad. Sai ku biyo mu kalli wasan da za a yi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. To a watan na abin da ya kamata suka ce za su taimaka ma wannan gidan dambe da gudunmawa 100% za a ci gaba da dambe. Ya sa kuɗi tsakanin Bahagon 'yan sanda da Rabe Shagon Ebola rana a ta yau, damben naira 100,000. Rabe Shagon Ebola, damben naira 100,000 idan rana a ta yau. Sannan akwai za a karrama 'yan jarida na Najeriya masu ɗaukar dambe, in ji Alhaji Babangida Katikan Baya Barwa da Aminu Mai Anguwa da shi da Alhaji Tanko Darakta da kuma Yaya Kashi Ankari da manya-manyan mutane daga jihar Kebbi, suka ce nan gidan za su karrama 'yan jarida masu ɗaukar dambe da BBC da Farin Wata a nan gidan. Saboda haka za a ci gaba da ba da gudunmawa don wannan gidan dambe ta ci gaba. Don Allah ya kallo a ba mu haɗin kai, kuma a ci gaba da ba mu haɗin kai, a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Saboda haka babu ya sanda ba yanzu ba ne dambaka, sai an gama damban, sai an gama damban tukuna za a yi dambaka, shi ne na ƙarshe. To mun gode, thank you sir. Thank you. A ɗauko mun Rabe Shagon Ebola a haɗa shi da wani.
To ya kai, ya kai
Kai, me kuke jira ne? Lokaci ya tafi.
To an dawo da ni tsakanin Osho na Inda da Shagon na Aisha. Ta shiga cikin biyan Gurmada, kuma ka je da lafiya ka dawo. To na nafa ba za da abu. Yaro ba ya ja da kai. Cika bakin kisanuwa. Cika bakin kisanuwa. Gurnanan bakin kare.
Alhaji Lawali Talata ne mafara bayan sabo ba. Yayyana Lawali Talata ne mafara. Alhaji Lawali Talata ne mafara. Ya Allah ya riga mai ami. Mai ga maza kada. Haji Lawali mai gida mane. Haji Lawali mai gida mane. Taho mugun. A koma dambe. To a koma dambe.
Ta, Bago ya sanda wannan wahala ya Aliyu ya fita da kyar, Dogon Messi ya fita da kyar, Sha'aike ya faɗuwa a shawo, Shamsu ya faɗuwa a shawo, Autan ɗan Bunza ya yi warwas. To wallahi Bago ya sanda kai kadai aka gayyato akan wannan bawan Allah, kuma Bago ya Allah ba mu agogo da Allah ko waya. Ana cikin dambe autan na Aisha Bago ya sanda, autan na Aisha Bago ya sanda, autan na Aisha Bago ya sanda, autan na Aisha Bago ya sanda. Guda suke, guda suke mana, ana da kuna
Kuɗi ya mutu.
Ana cikin dambe ba. Autan na Aisha Bago ya sanda.
Ya ba autan na Aisha ko gindin buhu wake sa ne. In ya gudu da yawa ya faɗi gindin buhu.
Autan na Aisha ko nawa aka buge mutum?
Wallahi.
Ko a kan buhu aka buge mutum kisa ne.
Yawa kisa ne.
Saboda gudun ka ya kai ka. In ba tsoro ba ka sani ka ba a mutu.
Ƙara ƙara.
Yawa mutuwa ne ce. Bago ya sanda autan na Aisha.
Ya kai gindin buhu ya faɗi.
Bago ya sanda autan na Aisha ko kan buhu aka buge mutum wallahi ya faɗi.
An ji magana ce.
Bago ya sanda autan na Aisha. Dabban naira 100,000 ba kuna yi kamar dabban 1,000. Kuna yi kamar dabban 1,000, 100,000 na jama'a. Wallahi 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 har yanzu ba su buga ba. Autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha ka sai da kaba babu ya sanda. Autan na Aisha Nasarawa State kare na gargama. Autan na Aisha babu ya sanda. Wallahi autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha yana lokaci babu ya sanda. Wallahi babu ya sanda. Autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha babu ya sanda. Autan na Aisha babu ya magana ya kare. La hawla wala quwwata illa billah.